Mutanenmu alhazai yawanci ba su cika ma ɗaukan ƙaddara ba. Ni ban taɓa ganin aikin da ake masa rinto irin aikin ibada ba. Wallahi kamar ba a karɓan uzuri haka mutane suke. Ka je ka gani yadda ake. Daga an samu wata 'yar matsala kaɗan, to ejen ya shiga uku. Kuma ko kai za ka shirya ma kanka irin waɗannan abubuwan, dole za ka samu wata matsala wani lokaci. Amma sai ga ba a iya musu haƙuri, ba a saurara musu, kuma ba a karɓan uzuransu. Haka ko aikin hajji yanzu da za a saka ka jagoranci alhazai, kuskure kaɗan za a samu sai alhaji ya ta zagin ku kawai. Ni ban taɓa ganin mutanen da ba su da adalci irin masu zuwa irin waɗannan abubuwan. Kamar aiki ne wanda dama ana jiran kawai wani abu ya faru a ta zage-zage a cikinsa. To yanzu ga matsala ta faru. Wallahi yanzu idan ka jagoranci alhaji akan kawai da kamfanin jirgi zai sa ya ce to gobe in Allah da za a tafi, sai a samu matsala, jirgin bai zo ba, to kawai ku munafukai ne gaba ɗaya a wajen alhaji, dukkan ku sai ya zage ku wallahi. Ka tambaya ka ji wannan irin wace irin al'umma ce haka da za ta je har gurin Allah kuma ta rinka irin waɗannan abubuwa. So ba a abin nan. To yanzu ga abin yadda ya zama, mu ba mu san dalili ba, ni dai ban san dalili hakikatan wanda zan yi magana ba, amma na san cewa ba a samun biza. Tunda na kikkira wasu agents ɗin da yawa, babu bizar, ba ta sauka, ba ta jawuwa. Za ka tura mutum 100, sai ka yi sa'a ka samu mutum biyu ko mutum uku. Sai ka yi sa'a ka samu mutum uku waɗanda suke an ja bizarsu. To yanzu yaya za ka yi da waɗannan mutanen alhazan nan, mutum masu zuwa umra mutum 100 da ka tura, kuma sun biya, kuma kai karan kanka zaman lafiyarka shine abin da kake so, shine wannan bizar a same ta su tafi. Kai karan kanka abin da kake so kenan, to amma bai yi ba. To kaga wannan dole kamfani ya samu matsala ko? Na'am, inda za mu gaya mu kanmu gaskiya. To shi yasa muka roƙi Allah, muka ce Allah ya kawo yadda za a yi. Ni dai ba ni da kamfanin ɗaukan mutane ko kaiwa umra. Hasali ni ma in zan tafi da kamfani muke magana, kuma ina zuwa ina kallon abubuwa, kuma na sha jagorantar alhazai shekara da shekaru, sama da shekara kusan 10 ina tafiya da alhazai sama da 2,000 ga wani abu. Amma a matsayin an saka ni aiki ne, ina ganin yadda abubuwa suke. So na san akwai matsala ba 'yar karama ba. Balarabe baya komawa baya, yadda ka san wahayi ne, tunda kun yi magana ka ba shi kuɗi, to shi kawai ga ɗakuna ga makulli, kawo alhazai, baka zo da su ba laifinka ne, ba zai baka kuɗinka ba. Maganar gaskiya guda ɗaya ce. Shi bai san da wannan ba, shi ba shi yake ba da biza ba, shi hotel kawai yake da shi. To wannan kuma shi zaka tambaya ai. Ai shi yasa nace maka ni ba ni da kamfani. In ka tambaye ni ma ba zan baka amsa ba, shi ya kamata ka tambaya. Kaga in ka je sai ka tambaye su. Amin. To labarin haka yake, don haka akwai matsala, akwai wahala, akwai matsala wallahi. To amma ajiyar nace mai yasa manya-manyan da ake da su a Najeriya ba za su iya magana ba? Ina ministan da yake kula da harkokin ƙasar waje? Mai yasa ba za a tinkari Saudiya din ba a warware wannan matsala? Mai yasa fadar shugaban ƙasa ba za ta iya wakiltawa, tunda 'ya'yanta ne 'yan Najeriya yanzu an ƙi a yi musu biza? Ko meye dalili? A gano matsalar, a warware wannan matsalar, tunda duk ƙasashe suna shiga, su Pakistan su ina ne duk ana zuwa. Najeriya ce ba a samun biza. Meye dalili? 'Ya'yanta ne suka yi laifi ko me? In 'ya'yanta ne suka yi laifi, su faɗi abin da za a yi musu na hukunci, ko sai a warware matsalar. To amma abin da zai baka mamaki shi da yanzu manya suna can suna ta layi a Abuja za a musu interim visa. Kaga babban mutum, wani minista ne ya zo zai yi thumbprint. To ina talakawanka suke? Wani kuma ya ce to shi yanzu bizar ma ta Amerika zai yi, idan ya je Amerika ya sauka, saboda kana sauka a Jidda za su buga maka Biza ta shiga ƙasar tunda ka zo da bizar Amerika. Duk waɗannan ana yi. Su kuma Saudiya da yake su Amerika kamar uwar gidansu ne ko ya ne dai, ban kasa gane ma kan abu. Kawai in kana da bizar Amerika to automatic, saboda ka fito daga Amerika, ya buga ma biza, wataƙila $100 za su caje ka, ba wani abu, kuma ta shekara guda ma za su buga ma. To kaga ya kamata manya a nan su saka baki a ciki. A jiyan duk na yi wannan magana kuma na ce zai yi affecting ɗin aikin hajji idan aka yi wasa aka bar wani abu. To sai gashi gari bai waye ba, sai yana wayewa sai aka samu ƙarin kuɗin aikin hajji. Yanzu an ƙara kuɗin aikin hajji, wanda da ya biya miliyan 4 da wani abu, to yanzu sai ya ƙara miliyan 1,900,000. Wanda kuma fresh yanzu zai fara aikin hajji, to sai ya biya miliyan 8 da wani abu. Jiya muke wannan hasashen, da daddare aka sake wannan abu. Ni ba da labari, amma kawai da safe sai na ga wani ya turo bidiyon da na yi. Ni na yi magana jiya, daga Saudiya ya turo fa. Ai maganar da kai kuma ga abin da ma aka tashi da shi yanzu. Shi da ya ce min to ana wata ga wata yanzu. Ana maganar yan umra, to ga aikin hajji yanzu. Yanzu wanda ya ba da miliyan 4 da wani abu yana tsammanin zai tafi aikin hajji, ana neman sa da ya kawo miliyan 1,900,000. Ka gaya mu yaya za a yi ya samu wannan, yadda za a yi? Kaga kenan in ba sa'a ba, to shi ma wannan yanzu ya fasa aikin hajji. Ah, cikaton miliyan 1 malam da 900,000, kuma daga nan zuwa Alhamis ake magana, ina za ka samu wannan kuɗin? Mu gaya ma kanmu gaskiya. Kuma kun san dalili? Gwamnati ne ta ƙi ta ba da tallafin komai akan aikin hajji, shi yasa wannan abun ya tashi a haka. To dai an yi Muslim Muslim, saura yanzu a saka sunan Muslim Muslim. Ah, Muslim Muslim ko Muslim Muslim, ɗayan biyu dai. Yanzu fresh aikin hajji idan kai yanzu ka zo da baka ba da ajiya ba, sai ka ba da miliyan 8 da wani abu. Idan ba kuma ta ba, sati 2 da suka wuce a nan kan mimbari na ce muku fa yanzu aka soma. Ko kuna ganin kamar tun da gardi ne yake magana, ba wani malamin da ya san harkar boko ba ne, gardi ne yake magana, saboda haka ku rabu da shi. To yanzu ga shi nan. Yanzu ga abin da ake ciki. Ta ina za ka fara? Yanzu wannan gwamnatin da aka yi mata kara, kuma ka gaya mun duk alhazan da suke zuwa Makka duk shekarun baya da suka wuce, wallahi daga arewacin Najeriya sun fi yawa. Majoratin alhazan Najeriya daga arewacin Najeriya suke. Waɗannan jihohin arewa su ne suke fitar da alhazan. To babu tallafi ko na sisin kwabo, gwamnati ta ce ba za ta bayar ba. Don haka dole aikin hajji ya tashi daga wancan kuɗin yanzu ya dawo. Idan ka ɗauki miliyan 1,900,000 ka haɗa da abin da da ka bayar, zai tashi nawa? Mai 6.5, ka gaya mana da Hausa. Ba kun ce shi Tunubun baya jin Hausa ba? To ku faɗa mana da Hausa kar ya jin. Miliyan 6,500,000. Miliyan 6 da dubu ɗari, 800,000 da wani abu. Kaga kusan miliyan 7 aikin hajji. Babu tallafin komai a ciki na gwamnati. Yanzu ashe a tallafawa wasu mutane da ba su wuce 60,000 ba za su je Makka, ba su wuce 60,000 ba, ko 100,000 ba mu kai ba waɗanda za su je aikin haji da kudancin da nan. Yanzu ashe gwamnati ba za ta iya tallafawa mutanen da ba su wuce 60,000 ba ko 80,000, ba za ta iya tallafa musu su yi ibada ba. Ina Muslim Muslim ɗin yake? Ba za su iya tallafa musu ba. Nawa ne kuɗin da duka za a ba su gaba ɗaya?
a tallafa musu. Gwamnati ba za ta iya wannan ba? A tallafa wa waɗannan mutanen da suka fara biya, a saka musu tallafi su tafi. Kwata-kwata ma tukuna a miliyan 4 ma da wani abu ba, ina jin kusan mutum 41,000 ne da wani abu suka biya. 40,000 ne. Wanda Najeriya an ba ta kujeru da ba za su kasa 80,000 ba. Rabi ne kenan suka biya. To su ɗin ma yanzu da wannan ƙarin, yaushe kake tsammanin za su iya tafiya? Wace irin gwamnati ce haka? Wace irin al'umma ce? Wace irin gwamnati ce haka? Duk idan ka tara tallafin da za a bayar ɗin nan ma alhazan nan su tafi, nawa ne kuɗin duka? Tsakani da Allah, a ce ba za a iya yin sa ba? Da gaske ne gwamnati ba ta da wannan kuɗin? Da gaske ne? Shikenan haka za a zauna? Shi sa muka ce su malaman da suka ta maganar Muslim Muslim nan, to su je su sake magana mana ne, ko ba sa nan ne? Mun faɗa, mun faɗa, mun ce ku je ku sake wannan maganar mana. Aljani ne kam Tinubun nan da ba za a same shi ba, ko mala'ika ne da ba za a iya fuskantarsa ba? Mu a kira mu, wallahi za mu yi magana, in ma tare da rai ne, wallahi za mu yi. Ba wani abu a ciki. A gaya maka lamarin mutanenka ne, lamarin al'ummarka ne. Ba yaƙi muke ma kanmu ka ba mu kuɗi mu saka aljihu ba, al'umma ce za ka taimaka, ba wani abu ba ne. Amma yanzu a zo a ce wannan abun, za ka ga yadda hajin zai ƙare. Ba kowanne ne wanda ya ba da miliyan 4 da wani abu yanzu zai iya nemo miliyan 1 da 900,000 ya bayar nan da zuwa Alhamis ba. Ba kowa ba ne wallahi zai iya. Saboda haka kana ji dole ka sauka. Kuma akan wani abin da za a tallafa maka, ba wani abu ba. Wanda duk gwamnatoci da wuce suna ba da tallafi a aikin haji. Me yasa waɗannan su ba za su yi ba? Kuma me yasa ba za a gaya musu ba? Me yasa? Haka za mu rayu har mutuwa kenan koya? An zo an cire tallafi, tsada ta gallabi mutane. Wani ya je ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, yana son sai ya je ya sauke farillarsa. Nan ma an zo an sake zabewa. An ce ba za a yi ba. To har yaushe? Har yaushe? Saboda haka ana wata ga wata jama'a. Ana kukan targaɗe karaya ta shigo. Sai yanzu halin da ake ciki kenan. Ba mu sani ba, ya za a yi, ya za a yi, oho. Allah shi ya bar ma kansa sani. Amma dai mu abin da muke faɗi shine, gwamnatin nan ta ji tsoron Allah. Gwamnatin nan ta ji tsoron Allah. Da su da muƙarrabansu su ji tsoron Allah. Wallahi su ji tsoron Allah kuma su gaya wa mutanensu gaskiya. Haka kawai sai a shigo gidan rediyo a yi ta surutu ana ta ƙarairayin da ba su kenan ba. A samu wasu marasa abin nan, marasa tunani, marasa tausayin al'umma. A ba su 5,000, 3,000 su shiga gidan rediyo su ta ƙarya su ce duk gari ya yi kyau. In ji waye gari ya yi kyau? Wannan ba gaskiya ba ne. Ka gaya musu gaskiya shine abin da ya kamata. Ba wani gari kyau ɗin da hasali tun da wannan gwamnatin ta hau wahala ake sha. Ka faɗi gaskiya. Ko babanka ne yake gwamna, ka san wahala ake sha. Ka faɗi gaskiya wallahi. Balle kai ɗan kore. Jam'iyyar ka ba jam'iyyar Ƙur'ani ba ne, balle ka ce in ka saba mata a kona. Ba Alƙur'ani ba ne, ba kuma sunnar manzo Allah ba ne. Kawai jam'iyya ce, saboda haka in tai ba daidai ba, kawai ka faɗi ba daidai ba ne. Amma ka zo don ƙarya wai jam'iyya dole sai ka kare ta, kuma ƙarya ake. Mutane wahala suke sha. Kuma ka zo ka ce wai sai ka kare wannan abu. Ka fito mu a yi kaza da kaza, ai gari, ƙarya kake wallahi, kai ma ka san gari bai kyau ba. Wallahi ka san wahalar da kake sha. Sai yanzu dai ga abun yadda ya taho. Ga Ga kuma hajjin ita ma yadda ta zo. To ni dai a yadda nake gani da waɗannan abubuwa, to in ba sa'a ba wani abun zai sake fitowa kuma wanda zai wahalar da al'umma har yanzu. Domin duk kwakwalen akan tunanin kawai ya za a wahalar da mutane ake. Duk tunanin anan ya ƙare, ba yaya za a yi a sama ma al'umma sauƙi ba ne kawai. Da tunanin kullum yadda ake za a sama ma al'umma sauƙi ne, wala da lamarin ba haka yake ba. Da Allah sai ya sa sauƙinsa a ciki. To amma tunanin kullum yaya za a yi a wahalar da mutane. Ka cire tallafi, ka zo kana cewa mutane za ka ba da abinci ton 40,000. Yanzu ton 40,000 abincin rana ɗaya zai isa 'yan Najeriya ne ton 40,000? Ka samar da hanyoyin da za su zamanto masu sauƙi, yadda rayuwa za ta yi wa mutane sauƙi. Hanyoyin za a bi, ba wai maganar yanzu za ka bani 20,000 ko na 20,000 nawa zai kuɗin mai zan zuba ko ya zan yi. Ka samar da hanyoyin da za su zama masu sauƙi ma al'umma. Gyara wannan wutar lantarki, masu sana'a su samu abin da za su yi, wanda suke da sana'a ka tallafa musu, abubuwa su zamanto da sauƙi. Shine abin da ya kamata. Amma baka yi wannan ba, ana cewa za ka ba mutane 20,000. Kai 20,000 kake shan shayi da su da safe? Kuɗin karyawansu ma ya fi wannan. Karyawansu na rana ɗaya ya fi wannan abun da ake magana. Kuma su sun san wahalar da ake ciki. Duk abin da ake yanzu sun rage shiga motocinsu ne da abun nan. Haka kawai suke kiɗima mutane a cikin gari da motoci da wane ne. Duk abin da ake kenan. Mutane suna shan yunwa. Ana shan yunwa, ana shan wahala. Shi yasa ina jin jiya na gaya muku, na ce Allah ya kawo damina da wuri, kuma kowa ya nemi gona. Waɗannan mutanen, ka nemi gona wallahi. Ka kama in ma takin shanu za ka je ka zuba, ka nemi gona. Waɗannan, a'a, za ka gane kuskuren wallahi. Duk kiraye-kirayen nan da ake ba sa ji, ba sa ji, ba sa kulawa. Sun saka masu musu magana ma a layin waɗanda suke gaba da su, haka suka saka. Duk wanda ya magana, wannan abokin gabanmu ne, ko ajiye shi. Abin da ake kawai. Kai kuma talaka da ake ta maka yaƙi, wai da kai ake haɗa baki, kai ne ranar zaɓe za ka zo ka saka ma kanka ganye, kai akuya ce, ko kayan sayarwa ne, oho. Wata tsohuwar mota ce an saka mata ganye, wanda yake son ya zo ya siya. 1,000. Mun gaya maka a wancan lokacin, kuka ƙi yadda da mu, ba abin da ba mu gaya muku ba. Kuka ƙi yadda da mu, har wani furuci yake a rediyo yana cewa shi malam ɗin nawa ya bamu. To, yanzu nawa aka baku? A wancan lokacin na yi lissafin abin da aka baka kai zaɓen nan duka a kowane wuni, ina jin kana da naira 5 ne ko naira 2 ne? Naira 3 ne. Naira 3 nake lissafi a wannan lokacin kuɗin da aka baka kai wannan zaɓen. Yanzu naira 3 ce ta jawo maka wannan. Da yake Allah ya yi mu ba ma hankalta, haka ake. Yanzu ma haka ne, don sauran abincin sun ɓoye kuma sun riƙe. Suna jiran wancan lokacin idan ya zo su fito da kwalin indomin su baku, a kawo menene sunan atamfan nan? A wane ne? Abungu? To, ita za a zo mata a ba su, kai kuma a baka indomin, shikenan, ka zo ka ta zazzare idanu. Taliya akan wannan. Ai na gaya muku tun wancan lokacin, na ce wallahi in sun tafi Abuja, to ba za ku gansu ba sai shekara 4 ta ƙare. Kuma Abuja in imani ake rabawa ma ka sani, in kuɗi ake rabawa ka sani. To, saboda haka ga halin da muka samu kanmu yanzu, aikin hajjin ma shi ma kuma kaga ba a yi wannan abin ba sai da hajjin ya zo gab. Sai da ya zo gab aikin hajjin. Wata nawa ya rage? Daga Ramadan ya wuce fa, sai Shawwal, sai Zulqida, sai Zulhajji. Yanzu idan aka yi wasa, sama a ce to gwamnati yanzu za ta ba da tallafi saboda maganganun mutane ya yi wa watakila. To idan aka fara rubuce-rubuce, kafin fayil ɗin ma ya isa inda zai isa, in ba sa ba lokacin ku ya ƙure. Shikenan. Iya yaudara ce.
Muna jin tausayin ku shugabanni, wallahi muna tausaya muku saboda gamuwarku da Allah da tambayoyin da zai muku. Mutum ɗaya in Allah ya tsaye da kai fara tambayar ka akan haƙƙinsa, wallahi akwai magana. Duk waɗannan 'yan raka ɗin da ka sani ba mai raka ka, duk wasu SA da kake da su ba mai zuwa, ko ƙafarsa ba zai sa a kabarinka ba. In kuma ya sa aka karɓe ka aka kwantar da kai, zai zare ta ya fita. To mu da muke gaya maka, ka fahimci abin da muke gaya maka, akwai Allah, akwai mutuwa, akwai tambaya, akwai hisabi. Kuma ɗayan biyu ne, ko aljanna ko wuta ne, kuma har abada ne. Saboda haka muna gaya muku, ku sani, wallahi ku tsaya ku yi tunani. Shugabanci ka ɗauka yi shugabanci, ka tsaya ka yi tunani. Duk yadda za a yi talaka ya samu sauƙi, to ka yi wannan abin. Kana ma iya hana kanka, ka matsa ma kanka, talakan kan ya ji daɗi, addu'a zai maka, kuma Allah zai bi kadunka wallahi. Allah ya sauke. So muna jira mu ga response ɗin da za a yi ko? Tunda na san ba ni kaɗai ne, malamai da yawa na san za su yi magana, illa dai da yawa kuma masu mukamai, kowa ma zai iya yin magana akan wannan harkar, akan wannan harkar na tuba lokaci ɗaya. Barakan nawa aka biya aikin hajji nan ne ana ta kuka? Miliyan nawa? Miliyan 2.970 bara aka biya ana kuka. Yanzu ya an samu ƙarin miliyan 3. To baɗi ba a san abin da za a yi ba kenan. Sai Allah. Amin. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum. Allah bai zamanto dan ya azabtar da mutane ba, wa anta fihim, alhali kana cikin su ya Rasulullah. Mun ga yadda aka halakar da wasu al'ummomi kafin wannan al'umma din, amma duk yadda aka halakar da su sai an cire annabawansu a gefe. Wa an jaina allazina amanu wa kanu yattaqun, sai mun tseratar da waɗannan, sannan azzalumai sai a kama su. Sai Allah ya ce ma annabi, ba zan yi musu azaba ba, kana nan raye a cikin su. Wannan an ci alfarma ta manzo Allah. Kana neman alfarma, to an ci alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ci alfarmar manzon Allah, ba za a kifar da wannan ƙasar ba, ba za a kifar da wannan al'ummar ba, tunda annabi yana ciki. Alfarma ta biyu cewa ma kana Allahu mu'azzibahum, kuma Allah bai zama zai musu azaba ba, wa hum yastaghfirun, suna istighfari. Ba zan musu azaba ba, suna istighfari. Shi yasa manzo Allah ya ce an bani aminci guda biyu, ina ciki ba za a yi azaba ba, aminci ne. Na bar duniya kuma na bar muku istighfari, ba za a muku azaba ba. Wannan alfarmar manzo Allah ake ce. To wanda aka yi masa wannan alfarmar kuma aka ba da alfarmar dan shi, shi yake maganar cewa duk shugabancin da ya matsa ma al'umma, duk wanda ya jibinci wata al'umma ya azabtar da ita, to ita ma Allah ina roƙonka ka azabtar da shi. Wannan da aka yi masa alfarmar shi ne kuma yake wannan maganar. Wanda kuma ya jibinci al'amarin al'umman nan ya yi mata sauƙi, ya rangwanta mata, Allah ka rangwanta masa shi ma. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Al'umma tana cikin wahala.
Duk mutane shaida ne, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, mutane sun shaida suna cikin wahala da ƙunci na rayuwa. Kuma shugabanci yana da hannu wallahi wajen saka mutane cikin wannan bala'i, yana da hannu. Kwanan baya an yi wani jawabi a rediyo, a gaya wa mutane shugaban ƙasa ya san halin da mutane suke ciki. An yi wannan, ina jin ba ni kaɗai na ji ba, amma ya san halin da ake ciki, to me ake yi? Shugabanci bai kamata ya kwanta ya bacci talakawa suna shan wahala. Kamata ya sadaukar da kansa ya samarwa da mutane sauƙi. Ubangiji bai ce ban zamanto zan yi musu azaba ba alhali suna yin istighfari. Jiya mun karanta amfanin istighfari guda 12. Mun zo kan na 13, lokaci ya ritsa mu. Na 13 shine zawalul wahsha allati bainal insani wa baina rabbih. Akwai mutumin da yake zaman wahshiya, shine shi baya iya dosana daga wajen Ubangiji, kullun zaman takaici yake da damuwa, kuma ya rasa hanyar da zai bi. Sai ka samu mutum yayi tagumi, wahashu ya dame shi, yana zaune da damuwa, damuwar tana cin sa a rai, amma bai san yadda za a iya fita daga damuwar ba, sai dai kuncinsa kawai ya ta karuwa. Ba wani abin da yake dosana wanda zai ba shi farin ciki. Kun san da muka zo wajen makirci, na kan fassarar makirci, akwai wanda aka samu in damuwa ta ishe su sai su sha giya, saboda sun yaudari kansu da yaudarar shaɗan ya ce musu wai in an sha giya ana hutawa da takaicin duniya. Wa ya gaya maka? Mu ya shaɗan ya gaya musu in an sha ƙwaya wai ana mantawa da komai. Ƙwayar idan ka sha ta za ta riƙe ka ne tutur tsawon rayuwa ko za ta sauka? Idan ta sauka damuwarka za ta dawo? A to aikin banza kenan. Inda za ta dawo aikin banza ne. Saboda haka shaɗan ya yaudari wasu mutane, ba shi da abin da zai yi wanda zai ba shi kwanciyar hankali da abin da zai ɗauke masa damuwa ya ba shi ɗebe kewa. Malamai suka ce istighfari yana daga cikin abin da yake ɗauke ma ɗan adam kewa tsakaninsa da ubangijinsa. In dai kana istighfari, to Allah ba zai saka maka damuwa a rai ka zauna da damuwar ba ta iya fita ba. Ba zai yi ba. Allah zai yayi maka wannan abu. Za ka samu sauƙi a cikin rayuwa. Allah shi zai saka maka wannan sauƙi. Saboda haka a riƙe istighfarin ai tai ai tai. Kuma kada ka yi istighfari kana zurba zuciyarka guda biyu. Mu ma gaya maka muke yi ka yi, ba mu ke sa abun ba. Wani zai je ya ta yi ya zo ya ce sun ce in an yi istighfari ana samun kwanciyar hankali, kuma gashi har yanzu. To wannan ya nuna istighfarin kama yana buƙatar istighfari. Wannan istighfarin ma yana buƙatar wani istighfarin, saboda baka yi shi dan Allah ba. Kuma in an faɗi wani abu da in ka yi shi za ka samu aljanna, to ka daina danganta shi da malamin, ka danganta shi da Allah. Dan Allah ne abu. Amma matsalar ka idan ka samu wannan sai ka ɗauka ka liƙa wa malamin ma ka bar Ubangiji. Sai ya ce in an yi kaza za a yi kaza, to kuma mun yi ba mu samu ba. So wai yanzu laifin ma na malamin ne da ya gaya ma hakan. Haka matsalar ku take yi, ko ba haka bane? Ya ce in an yi kaza za a yi kaza, to yanzu gashi an yi, an yin ma ba a yi ba. So it means ko malamin yake son ya ƙaryata, ko kuma yanzu kawai malam ya yaudare shi, ko na mai kama da haka. Don haka gaba ɗaya ya ƙaura daga wajen annabin ma tukuna. So sai ka buɗe zuciyarka ka yi don Allah, kuma tsakaninka da Allah, kuma Allahn kake yi ma ba wani ba. To nan ake samun sauƙi da ake cewa za a samu sauƙin. Na 14 ya ce al-istighfaru yusaghiru ad-dunya ala aini allazi yastaghfirullah. Shi istighfari yana kaskantar da duniya akan idanun wanda yake istighfarin. Ma'ana idan ka riƙe istighfari tsakaninka da Allah kana yi, to.
To duniya ba za ta zamanto babban al'amari a idanunka ba. Za ka iya haƙuri in ba ta samu ba. Za ka iya sarrafa ta yadda Allah yake so idan ta samu. Saboda duniyar ba komai bace a idanunka. Kuma istighfarin ka ya jawo ma wannan. Idan kuwa ba ka yi, aka mai da duniya ta zama ita ce babba, kamar yadda za ka ji a cikin alƙunuti ana cewa wala taj'alu dunya akbar hammina, kada ka sanya duniya ta zama ita ce mafi girman abin da ya dame mu, abin da muka bashi muhimmanci. Saboda yanzu ka ga wani akan abun duniya zai iya kafirta da Ubangiji, akan abun duniya zai iya faɗa da kowa, akan abun duniya zai iya sabawa da kowaye. Saboda duniyar ita ce akbaru hammu, mafi girman muhimmin abin da ya bama muhimmanci a rayuwa ita ce duniya. Idan kana tuba kana istighfari kuma Allah ya karɓe ka ya yadda, to zai mayar maka da duniya ta zama mafi sauƙi. Ba za ta zamanto wata aba ce mai girma da za ta rinka damunka ba. Yanzu za ka ga wani mutum Allah ya masa arziki, yana da motoci ko na dakon kaya da wasu al'amura da yawa, ga gidaje, ga kuɗi, ga komai, amma wallahi wani wanda bai da keke ya fi shi samun bacci. Shi in bai haɗa ma da shan wata ƙwaya ba, ba zai yi bacci ba. Saboda daga ya kwanta sai duniyar ta zo, kada fa motarsa waccar ta yi hatsari, kada wane ne, kada wane ne. Annabi ya ce ya yi ƙiyamun laili, bai yi ƙiyamun laili ba, ya kwana bai yi bacci ba, amma kuma bai yi sallah ba. Abin da yake tunani duniya. Kai wani fa har uwarsa yana iya sabawa da ita akan duniya. Uwarsa wallahi zai iya sabawa da ita akan duniyan nan, balle kuma uba, balle wani maganar makwabci, balle wani aboki, balle wani wanda haka kawai kuka haɗu akan titi, tuntuni ma ko kora maka ashar akan duniya, zazzage ka inda kuwa ne a daku kawai yayi gaba. Saboda duniyar ta fi masa komai mutunci. Na Malam Yushau ya kaɗa ƙararrawa. Ka san shine time keeper anan. Ko kai baka sani ba yana nan yana kula, in an jima zai ce Allah da yayi albarka malam. Allah biya ma bukatunka. To da yanzu da yake muna da baki, akwai wanda suka ce za su kawo mana ziyara, ina jin daga Kwami. Su ne suka iso ko? So barkanku da zuwa, muna muku barka da zuwa. Wannan da yana nuna ƙauna kuma zuciya ce suka haɗu ko da jikunan ba su haɗu ba. Domin ita zuciya idan tana ƙauna za ta je gurin, amma idan ba ta ƙauna to ƙafa ba ta isa ta taka ta je gurin ba. Don haka duk wanda kaga ya zo nan akwai ƙauna, akwai ƙauna a cikin zuciyarsa wanda yake yi ma wannan gurin da mutanen da suke wannan gurin. Muna muku barka da zuwa, kuma muna fata Allah ya ba ku lada na ziyara. Domin manzo Allah ya ce wanda ya ziyara dan Allah to za a ba shi aljanna. Wani bawan Allah ya yi tafiya da yi ziyara, mala'ika ya tsaye da shi yake ce masa ina za ka je? Ya ce zan je wannan garin. Ya ce gurin wa? Ya ce gurin wani zan ziyarce shi. Ya ce kana da dangantaka da shi? Ya ce kana da wata buƙata da shi? Ya ce a dan Allah ne kawai. Ya ce to an ce maka albishir da aljanna saboda ziyarar ka dan Allah. Don haka muna fatan Allah ya ba ku ladan ziyara, kuma ba mu sani ba ko kuna da wani saƙo ko kuna da wata magana wadda za a yi. Wa alaikumus salam. Akwai saƙo? Na'am. A Malam Mubarak ne ya kamata yi. Akwai wata takarda da aka kawo ta makafi waɗanda za su tafi musabaka na karatun Alkur'ani. Ok. An yi magana, an samu kuɗin? Hizba suna zagayawa. To shi kenan za a taimaka. Zauna malam. Zauna.
Ana za a taimaka musu ne saboda za su tafi wata musabaka ta karatun Alkur'ani wanda ake shafawa, su ba sa gani, tabawa ake karatu. Sun zo mun yi zama da su, na jijji abubuwa, to shine suka ba mu takarda suka ce a kawo. Kuma an ce yanzu Hizba suna zagayawa. Allah ya ba da lada, Allah Ubangiji ya saka. Na'am.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan fim na ziyara, wato yan Hizba ne na gaba.
Na'am.
Kuma a ƙarƙashin patrol nata, patrol nata shi ne hakimin garin. An shirya tafiyan nan da shi, Allah bai nufa ba, mun zo dab da tahowa sai matsala ta ainihin shugabanci ta same shi, ce to ba zai samu zuwa. Amma in mun zo, mu idar da ainihin gaisuwarsa ga malam.
Muna godiya.
Kuma ya lura malam yana yawan addu'a musamman ga iyaye. Kuma ya ci ma na taya malam addu'a, Allah kuma ya saka wa iyaye da alheri da albarka.
Amin.
Bayan haka kuma masu sauraro da mu da sauran jama'a a rediyo da sauran wurare, dukkan mu nan muna roƙon Allah duk abin da malam ya faɗa yake na daidai, mu yi amfani da shi ba mu samu ladarsa.
Allah ya ba mu iko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, shi ne iya sako.
To, muna godiya da wannan ziyara, ziyara ce ta ‘yan uwantaka. Shi sarki na wannan mun taɓa zuwa masallacin muka yi program ba ma sau ɗaya ba. Mun je wajen sau biyu, kuma dab da azumin nan ma ya nemi cewa mu je masallacin mu yi program, Allah dai bai kaddara ba. To yanzu ya tada tawaga, wannan yana nuna mana cewa akwai ƙauna ta tsakani da Allah. Kuma shi sarki baya buƙatar sai an faɗi sunansa, in an ce Sarkin Gaɗam ya wadatar. Wannan title ne sananne. Shi ko malam da ya zo da yawa ba su san sunansa ba. Sannan abokan tawaga duka za mu so mu san sunayensu ko kuma za a so ma a gansu saboda ‘yan uwa ne, watakila in an sake haɗuwa a wani guri to a san abin nan. Da an rubuta min sunansa, sunayen da zan kira, da kowanne zan kira sunansa, in na kira zai iya miƙewa a ganshi. Amma dai yanzu ina ganin waɗannan duk ‘yan Hizba ne tare da su. Ok, to ɗan Hizba zai gabatar da su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah. Na'am.
Ni leader na Hisba na garin Gadam.
Na'am, barka da.
Shi wanda ya sauka, sunan shi Malam Abdullahi Aliyu S. Fulani.
Na'am.
Shugaban malamai na garin Gadam.
Alhamdulillah.
Sai kuma biyu shi Malam Hassan Jibril. Shi kuma shi ne
Shi Malam Hassan Jibrin ya kamata ya tashi a ganshi, don wancan kam an ganshi. To Malam Hassan, ka miƙe mutane su ganka, Malam Hassan Jibrin.
Shi ne Malam Hassan Jibril.
Allah shi albarka.
Malamin tafsir na masallacin Mayamu kenan.
Na'am.
Sai kuma Malam Hussein Baba. Shi ne
To Allah shi albarka, Malam Hussein. Na'am.
Malam Safiyanu Ladan namu na masallacin.
To Malam Sufiyanu Ladan, Allah Ubangiji ya albarka. Jazakumullahu khairan.
Sai kuma Malam Isa, shi ne division leader na Akwa Local Government na Hisba.
To madalla, Allah Ubangiji ya albarka. Ga wani ɗan yaro nan, tare kuke da shi? Shi kuma mai sunansa?
Sunan Salisu.
To Malam Salisu Hizba.
Sai kuma akwai
Allah Ubangiji ya albarka. Malam Hayatu, Allah Ubangiji ya albarka. To akwai ga wani nan baka faɗa ba.
Akwai Malam Ibrahim.
Yawa, Malam Ibrahim. Shi wannan muna ganin sa da yawa. Allah Ubangiji ya albarka. To wannan tawaga muna muku godiya, kuma muna roƙon Allah ya ba ku lada irin abin da yake ba wa masu ziyara. Allah ya muku albarka kuma Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Saboda haka za mu yi addu'a, za kuma mu tashi. Muna roƙonka ya Allah sunayenka mafiya tsarki.
Muna salati wa manzanka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki da ibadar da muke cikin wannan wata mai alfarma. Allah Ubangiji, ka sauƙaƙa mana dukkan halin da mutane suka shiga ciki, suka samu kansu na tsananin rayuwa. Ubangiji, akwai waɗanda ba su da shi, ka san su, ba sa iya samu su ci da wuni da rana da daddare. Allah, kana da abin ba su, ya Allah ka wadata su. Waɗanda suke jagoranci, muna roƙonka ya Allah ka saka tausayi a cikin zukatansu, ya Allah su tausaya ma wannan al'umma. Allah, wannan hali da muka ciki muna tuba gare ka ya Allah. Ubangiji, ka yaye mana ya Allah, muna komawa gare ka. Allah, kada ka kama mu da waɗanda suke masu laifi a cikinmu waɗanda suka jawo wannan abun, ya Allah kada ka kama mu da laifinsu ya Allah. Ubangiji, ka kalli bayinka raunana waɗanda yake sun tsufa ba su da masu ɗaukar nauyinsu, da mata waɗanda mazajensu suka mutu ko aka kashe, da marayu waɗanda iyayensu suka mutu ko kuma aka kashe musu iyaye. Ya Allah, raunanan mu ka dubi tsofaffin cikinmu ya Allah, waɗanda ba su da ƙarfin nema ma kansu wani abu. Ubangiji, ka tausaya mana ya Allah. Allah, ka ji tausayin mu ya Allah. Ubangiji, kai mana rahama ya Allah. Ya Allah, wannan dala da ake ta magana, idan ita ce Allah ka ruso da ita, tunda dai mun fara addu'o'i kuma mun ga tana rusowa. Sati 4 nan baya da aka yi, an yi ta addu'o'i kuma yanzu ta fara rusowa. Allah Ubangiji ya rusar da ita. In ma ka tara ta dai ka ajiye, muna roƙon Allah ya rusa ta. Allah Ubangiji ya rusar da ita don in al'umma za su samu sauƙi, Allah ya rusa ta. Waɗanda duk suke da hannu wajen gallaza ma wannan al'umma don matsa musu, Allah kai manzanka ne ya yi addu'a akan cewa waɗanda duk suka matsa ma wannan al'umma su ma Allah ya matsa musu. Waɗanda kuma duk suka kawo ma wannan al'umma sauƙi, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa musu. Ya Allah, ka ba mu cikawa da imani, ka ba mu aljanna. Waɗannan baƙi da suka zo, muna roƙon Allah ka mai da su gidajensu lafiya idan sun tashi koma. Ma waɗanda za su koma gidajensu wajen shan ruwa, Ubangiji ka mai da kowa gidansa lafiya, ka haɗa fiskarsa da iyalansa cikin farin ciki ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.